Babu inda cikin aikin ministan tsaro yake da hurumi ko yake da dama da ya ba da sanarwar cewa ya ba da kwana 10, kamar yadda ƙaramin ministan tsaro ya fice ya ba da kwana 10 a kawo mai gawar Bello Turji ko kuma a kamo shi. Ya sani, na sani, duniya ta sani, bai da wannan hurumi ga tsari ko kundin tsarin mulki na Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shi shugaban askarawan Najeriya, Commander in Chief Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Dukkan security chiefs su ne service chiefs. Shi dokan Najeriya ko kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba dama ya naɗa waye ne shugaban 'yan sanda na Najeriya, shugaban ma'aikata ko 'yan sanda farin kaya su ne DSS, da shugaban civil defense, da shugaban immigration, da shugaban controller na gidan yari, da shugaban custom, da shugaban EFCC, sannan da mai ba shugaban ƙasa shawara fannin tsaro, sannan da abin da ake ce ma chief of defense staff, shine shugaban dakarun Najeriya, wanda a navy shine sojojin ruwa na ƙarƙashin shi, sojojin sama na ƙarƙashin shi, sojojin ƙasa na ƙarƙashin shi. To wannan shi shugaban dakarun Najeriya shine Lieutenant General Christopher Musa, shi zai ba umarni ga shugaban sojoji na ruwa, chief of naval staff, chief of air staff da chief of army staff.
Dutsen tafarnuwa, Dakta Sani zaɓen girma ne, mai jama'a kuma mai talakawa su ma sun gane.
Masu yaran mu gyara waje, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shiri na musamman, wanda a yau muna tare da His Excellency Dr. Sani Abdullahi Wambai Shinkafi, Lamidon Zurmi, jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Kamar dai da aka saba, Dr. Sani Abdullahi Wambai Shinkafi yakan shigo a cikin wannan gidan rediyo da sauran gidajen rediyo da kafofin sadarwa na zamani da ma gidajen talabijin na wannan ƙasa domin fashin baki da kuma waɗin yanayi irin na siyasa da tafiyar da al'amuran yau da kullum waɗanda suka shafi tattalin arziki, tsaro da sauran makamantansu. A yau ma mun karɓi bakuncinsa kuma zai mana bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shigo da shi a wannan guri. Da farko muna yi da Dr. Sani Abdullahi Wambai Shinkafi, Lamidon Zurmi, barka da zuwa daidai wannan lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Al'umma jihar Zamfara, musamman mutane da ke zanne a karkara da ƙauyuka, har da ma harkwatar ƙananan hukumomi na Shinkafi da Zurmi da Maradun da Bukuyum da Anka da wani sashe na Maradun Local Government, har ma cikin garin Ƙauran Namoda, suna cikin tashin hankali, suna cikin fargaba, suna cikin tsoro, suna cikin jimami da fargaba na kisan gilla da ake ma 'yan uwanmu, ake garkuwa da su, ana biyan kuɗin fansa, ana sa masu haraji, ana ma mata fyaɗe. Wannan abun baƙin ciki ne, abun takaici ne, abun Allah ya isa ne ga duk wani shugaba wanda yake da madafun iko da yake iya taimakawa kai ƙarshen wa'annan 'yan ta'adda da ta'addanci. Alhaƙiƙanin gaskiya, ba mu ji daɗin yadda ake yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci a jihar Zamfara ba. Domin me? Domin ana siyasantar da wannan yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci a jihar Zamfara. Idan za a yi yaƙi da 'yan ta'addan nan, to aji zancen siyasa, aji zancen addini, aji zancen wani farfaganda. Na sani, 'yan jarida kun sani, duniya ta sani, ga tsarin kundin tsarin mulki na Najeriya da kuma yanayin aikin ministoci na Najeriya. Shi minista, ga kundin tsarin mulki na Najeriya, an wajabta ma shugaban ƙasa kowane ko kowace jiha 36 har Abuja a naɗa mata minista a majalisar, kuma su zan wakili ne ko memba ne na majalisar zartarwa da shugaban ƙasa, shine Federal Executive Council.
Kuma suna ba da shawarwari na yadda za a gudanar da aiki kuma da iko a ma'aikatun nan yadda aka tura su. Babu inda cikin aikin ministan tsaro yake da hurumi ko yake da dama da ya ba da sanarwar cewa ya ba da kwana 10, kamar yadda ƙaramin ministan tsaro ya fice ya ba da kwana 10 a kawo mai gawar Bello Turji ko kuma a kamo shi. Ya sani, na sani, duniya ta sani, bai da wannan hurumi. Ga tsari ko kundin tsarin mulki na Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu shi shugaban askarawan Najeriya, Commander in Chief Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Dukkan security chiefs su ne service chiefs. Shi dokan Najeriya ko kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba dama ya naɗa waye ne shugaban 'yan sanda na Najeriya, shugaban ma'aikata ko 'yan sanda farin kaya su ne DSS, da shugaban civil defense, da shugaban immigration, da shugaban controller na gidan yari, da shugaban custom, da shugaban EFCC, sannan da mai ba shugaban ƙasa shawara fannin tsaro, sannan da abin da ake ce ma chief of defense staff, shine shugaban dakarun Najeriya, wanda a Navy shine sojojin ruwa na ƙarƙashin shi, sojojin sama na ƙarƙashin shi, sojojin ƙasa na ƙarƙashin shi. To wannan shi shugaban dakarun Najeriya shine Lieutenant General Christopher Musa, shi zai ba umarni ga shugaban sojoji na ruwa, Chief of Naval Staff, Chief of Air Staff da Chief of Army Staff. To wannan gaba ɗaya kacoko shugaban ƙasa ɗaya yake da hurumin cewa a kawo mai gawa Bello Turji ko kuma a kawo mai shi a raye, amma ba ƙaramin ministan tsaro ba, domin shi kai ne ministan tsaro, ma'aikatar da ke kula a cikin wannan sojoji shine sojojin ruwa. Ko Badaru da babban ministan tsaro wanda sojojin ƙasa da na sama suke ƙarƙashin shi bai hito ba ya yi wannan magana a kamar Turji a raye ko a matacce ba. To yanzu kwanakin 10 da ya ba da sun wuce, ba abin da waɗannan maganganu sun ka jawo in ba masifa ba da fitina, tashin hankali da kuma farfaganda ta siyasa. Yau Turji yana nan ya haddabi mutanen Shanawa, ya addabi mutanen Tsibiri, ya addabi mutanen Galadi, ya addabi mutanen a Mabera, ya addabi mutanen Ƙayaye, ya addabi mutanen Birnin Yero, ya addabi mutanen Jangeru, ya addabi mutanen a Shanawa da Birnin Yero da Dutsi da 'Yan Buki da Magarya da Gidan Goga.
To ranka da matsayinka na wanda yake jigo a wannan yanki na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, a kwanan baya an ƙaddamar da wani hari na Fansan Yamma ga su waɗannan 'yan bindiga ɗin, wanda aka ce an kai ƙura ta kai bango, an shiga an wace gidan shi wannan ɗan ta'adda ɗin wanda ya to yake ikirari a kafofin yaɗa labarai, wato Bello Turji. Sannan kuma har ya ji maci, har ya nemi cewa a zo a sulhunta, inda shi hafsan sojojin Najeriya ya ce a'a, ba wani sulhu tsakanin su da su. To ya kake kallo kuma gashi kuma ka ce har yanzu kuma yana kai har-hare, ana ansa kuɗin fansa? Iya wannan batu yake a matsayin ka da ka fito daga wannan
Ita shi shugaban a dakarun Najeriya shine a shugaban hafsan hafsoshin Najeriya, shine Janar Christopher Musa. Sai ya shelanta ma duniya ko ya gaya ma duniya wa Turji ya aiko ya ce yana neman a sulhu da shi. Sannan idan har ya aiko wani ya ce na neman a sulhu da shi, ya kamata jami'an tsaro su riƙe shi, sai a tambaye shi kuma waye yi mai hanya ya gano inda Turji yake ba an ce ba san inda Turji yake ba. Bayan su jami'an sojoji sun ce sai declaring ɗin shi at large, shine ba a san inda yake ba. Lokacin da Operation Fansan Yamma suka je dabar Turji da Afake da Cida, Suka ƙona inda yake aji makaman shi da abinci. Duk wani mahaluki duniya a jihar Zamfara ya farin ciki haka. Daga baya kuma suka ce sun kashe second in command ɗin shi, Aminu Kana. Aminu Kana bayan kwana 2 ya zo ya shelanta ma duniya cewa su ɗan Kware, ya zo yana harbe-harbe. Ya ce me yasa ba su gaya ba sojoji inda yake ba, domin da sun yi ba ta kashi da shi.
Da kai ne.
Da kanshi ya zo ya gaya ma ƙauyawa. Sannan ya zo ya ce sun ba ƙauyawa nan kwana 3, Kware da Kurya, Fakai duka su wace su ba wannan ƙauyuka. Sannan suka tura shanu ga duk hadamar Shinkafi, gabas da arewa, kudu, yamma, za su shanye kayan gonan da aka yi noman rani. Sannan suka zo suka yi garkuwa da mutanen Birnin Yero suna sallar isha'i. Suka yi garkuwa da su tsakanin Moriki zuwa Birnin Yero. Bayan an je an kai masu kuɗi Gulbin Gabas na wajen Manawa, an ba su miliyan 23, a je a karɓo sauran mutane. Suka riƙe mutum shida cikin da suka kai wannan kuɗi. Suka ce to idan har mutanen Birnin Yero suna son sulhu da su, a daina zuwa ana garkuwa da su, sai sun ba su miliyan 30.
Bayan 23.
Bayan miliyan 23 sun azo masu haraji. Sun an ce an ba sati guda su haɗa kuɗi su kai miliyan 30. Kuma wanda ka aika aikan nan shine Turji da yaransa. Shanawa shi ma an kai kuɗi, sun sake dawowa, sun kawo farmaki, sun kama mutane, kuma sun kashe mutane, sun garkuwa da mutane ana sallar isha'i. Cikin garin Shinkafi sun zo ƴar Tulluwa, sun yi kidnapping amarya da wasu matan aure, kuma sun harbe mutane. Mutane yanzu cikin Shinkafi saboda baƙin ciki da tashin hankali da fargaba, wallahi wasu masallatai hamsa salawatu suka kwana, wasu cikin sili suka kwana, wasu asibitayye, asibitin jihar daji, jihar hospital da asibitin kuɗi suke taya su samu gadajen patient ko su shiga cikin yan jinya su kwana, sai an kiran sallah asuba su dawo gidajensu. Wani irin masifa ce! Sojoji da suka je a Fakai da Kurya da wannan yanki sun dawo hit and run ne, sun je sun tsakano faɗa kuma sun kasa ci gaba da faɗa da wannan 'yan ta'adda.
Amma
Kan shi wannan faɗa da aka ɗauko, ya za an kafa sansani a Fakai, an kafa sansani a Kurya, an kafa sansani a Kware. Sannan duk wani hanya wadda ake iya daɗewa a daɗe ta, domin shi Bafulatani kowa ya sani duk inda yake duniya bai kauce ma burtali ko masharuwa. Saboda haka wani yadda ka san rariyar kusa, duk ta'addanci da aka yi da hanyar Ƙaura zuwa Shinkafi, Dogon Ƙarhe ne, Kwana Jalab ne, Kwana Boko, Hawan Bakwai, yan bita ko yaushe kuma ko baici. Kuma kowa ya san hanyar da suke bi, yadda ka san rariyar kusa shine burtulan da suke bi. Har yanzu Turji na yana cin karen shi ba babbaka, yana mulkin shi, yana iko, yana bautar da mutane.
Duk da maganar
Yanzu mutanen da ke hannun camp ɗin shi da sauran yaran shi sun yi mutum 200. Saka zancen wai a ɗora propaganda, a ɗora siyasantar da matsalar tsaro, shirme ne. Gwamnan Dauda Lawal, duk jami'in tsaron da za a ke kawowa, sojojin sama ne, sojojin ƙasa ne, Operation Fansan Yamma ne, gwamnatin jihar Zamfara ita ke providing logistics na operation. Duk kuɗaɗen da ake badawa logistic na operations, sojan ƙasa da sama, gwamnatin jihar Zamfara ke bada su. Sannan makamman da an ka kama, rocket launcher, grenade, AK-47, AK-49 da wasu miyagun makamai, 'yan sandan farin kaya through border collaboration da aka haɗa kai tun daga Nijar aka shigo ƙasar Zurmi, aka shigo ƙasar Ƙaura na aka kama waɗannan makamai. Ba sojoji suka kama makamai ba. Saboda haka har yanzu ni ina nan ga bakana, mu aje bambance-bambancen siyasa, mu aje hasada, mu aje ƙyashi, mu aje munafuci, mu ɗauki Zamfara ita ce, ba mu da wata jiha face jihar Zamfara. Mu zo mu haɗa kai da gwamna, ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro da sauran jami'an tsaro, kamar yadda sojoji Suke ba da haɗin kai da sauran jami'an tsaro suke ba da haɗin kai a jihar Zamfara. To mu zo mu haɗa kai. Yau Zamfara, ko mun ƙi ko mun so, ba mu da wata jiha wadda ta wuce ta. Ƙaramin ministan tsaro yana da 'yan uwa da dangi a Maradun, a Faru, a Gidan Goga, yana da masoya, yana da 'yan uwa a sauran ƙananan hukumomi. Tsibiri ma cikin da aka gaba ɗaya garin Tsibiri ya tashi.
To amma da a kwanakin baya
ya san Tsibiri gari ne mai ɗimbin tarihi. Yau gaba ɗaya ko ɗan akuya babu cikin Tsibiri, kowa ya tashi, kuma cikin ƙasar Maradun.
To magana kake na ministan nan na tsaro, a kwanakin baya an ga fito a kafofin yaɗa labarai yana ikirari da cewa ya bai wa su sojojin Najeriya da sauran haɗakar jami'an tsaro wa'adi na kwanaki 10 cewa su kai ƙarshen matsalolin tsaro a jihar nan da kuma sauran jihohi. To kana ganin wannan umarni da ya ba da bai taka rawar da ya kamata ya taka ba ne a ɓangaren da Allah ba shi iko a wannan aiki?
Allah ya ba shi matsayi na minista, amma kundin tsarin mulki na Najeriya bai ba shi damar ya ba da umarni ya ce ya ba da kwanaki kaza ba a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba. Yana wuce rawa da makiɗi, domin ba hurumin shi ba ne. Shugaban ƙasa shi a kwamanda askarawan Najeriya, shi ke ba da umarni ga shugaban dakarun Najeriya, shi ne Chief of Defense Staff. Chief of Defense Staff, Operation Fansan Yamma ƙarƙashin ofis ɗin Chief of Defense Staff da National Security Advisor. Saboda haka ba hurumin shi ba ne. Ko ita kansu sojojin ruwa da a ƙarƙashin su, shi aiki duk inda minista yake, mu ga mu gaskiya. Mamba ne na a ne ake ce mai executive council, member na executive council, majalisar zartarwa ta shugaban ƙasa. Sannan kuma administrative support ne yake ba jami'an tsaro da a ƙarƙashin shi, shine ma'aikatan sojojin ruwa. Sojojin ƙasa da na sama ƙarƙashin babban minista yake, Badaru Abubakar. To ko shi bai isa ya ba da wannan umarni ba na cewa a kawo mai gawa wani ko a kawo mashi dead or alive, sai dai shugaban ƙasa ya ba da wannan umarni zuwa Chief of Defense Staff, Chief of Defense Staff ba Chief of Army Staff ko Chief of Air Staff ko kuma wannan Operation Fansan Yamman, domin su sojoji suke jagoranta Operation Fansan Yamma. Operation Fansan Yamma akwai sojojin ruwa, akwai sojojin sama, akwai sojojin ƙasa, akwai DSS, akwai civil defense, akwai 'yan sanda, sannan akwai wasu abin jami'an tsaro. So aka magana cewa a kawo ga wata dead or alive, wallahi tallahi billahi ba ni ka fara kuma ba ni hitar da kono, wallahi tallahi siyasa ce, propaganda ce, domin ƙaramin ministan tsaro bai da hurumin da zai ba da wannan umarni. Yanzu kwana 10 sun wuce. Who is fooling who? Wa ke yaudara wani? Wa ke yaudara wani? Duk wani wanda yake tunanin shi an da credit da yaƙi da 'yan ta'addanci jihar Zamfara, to gwamna adda claiming wannan credit, don shi ke ba da logistic support ga jami'an tsaro.
To da ka kawo maganar gwamnati nan, a kwanan baya gwamnatin
Shi ya sani, na sani, sadde na gwamna shi ke ba da logistic support. Shi Matawalle ya raba ma jami'an tsaro, 'yan sanda da sojoji da sauran jami'an tsaro motoci. Saboda haka magana cewa wai yaƙi da 'yan ta'addanci, minista, mu gaya maka mu gaskiya, ni na sha gaya mutane a daina siyasantar da matsalar su. Sannan babu wani hujja da shugaban dakarun Najeriya Christopher Musa da zai zo ce wai Turji yana neman sulhu. Mu mutanen yankin ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi ba sulhu muke so da 'yan ta'adda ba. A ci gaba da yaƙi ba ɗauka ƙawa, a ci gaba da ba su fareja ba ƙaƙƙabci. Kuma idan sojoji suka shiga daji, kada su yi withdrawing, a kafa sansanin sojoji a Fakai, Kurya Kware, A daɗe hanyar Kamara, Manawa, Ɗan Gwandi, Modaci, Ba Farawa. A daɗe hanyar 'Yan Buki, Dutse, Magarya. Duk hanyar da a daɗe hanyar Baje, Maniya, Kursasa, Kware, duk hanyar da za su towa a yi cordon ɗinta. Amma babu wani dalili za a ɗora hit and run. Kuma babu ran da za a samu zaman lafiya Zamfara, wallahi tallahi, sai an je Bayan Ruwa, Maradun, an wace dabbobin barayin nan. Idan an ka wace dabar Bayan Ruwa, an ka wace dabar Jaja, an ka wace dabar su Sani Black, an ka wace dabbobi, sauran dabbobi, sauran dabar Halilu Sububu, to ina tabbatar maka, wallahi tallahi, kashi 60 jihar Zamfara za a samu zaman lafiya.
To akwai maganar da aka yi mutane har yanzu mutanen Zamfara suke gani cewa Zamfara ta yi nasara da samun shi ministan tsaro da kuma shi mai girma gwamna da ya zo na cewa yana son ya kawo ƙarshen tsaron jihar Zamfara baki ɗaya. Da wasu jagaye-jagaye da ake gani, akwai janar janar da ƙarƙashin 'yan sanda waɗanda har sun kai matakin IG a ƙasa, da ire-iren ku waɗanda kun san harkar nan ta tsaro, har kuka yi kwamiti wanda ga lokacin an ji daɗi ga rahoto da kuka hitar, kuma da an yi amfani da wannan rahoton da tuntuni an kai ƙarshen wannan matsala. To zuwan ka yadda me zai hana a yi kira gare su, ko kuma waɗanne irin hanyoyi kake ganin ya kamata kowa ya aje baka, ya aje abin ga gehe na siyasa, a dawo a haɗa kai, a gan kori guda kun zauna domin tattaunawa kai kan wannan matsala?
Eh, kan matsalar tsaro, kamar yadda Bature ke, is an everybody business. Magana bambance-bambancen siyasa ko bambance-bambancen addini ko bambance-bambancen aƙida, duk wani aje shige, a aje munafuci, a aje ƙyashi, a aje siyasa, a aje so aka a ɗauko laifi a yaɓa mu ko shi minista ko gwamna ko wani ɗan siyasa. A zo a ceci al'umma 'yan uwanmu da ke karkara. Yau duk wanda ka ga yana surutai ko yana murna ko yana jin daɗi, wallahi tallahi dan ba a taɓa wani jinin shi ba. Mu mun san irin hali da akuba da tashi hankali da irin yadda tattalin arzikin jihar Zamfara, musamman ita Shinkafi da yankin Ɗan Sadau, yadda ya lalace. Babu noma, babu kiwo, babu kasuwanci, babu kwanciyar hankali, babu karatu, babu wani abu da ke tafiya na dawowa. Gaba ɗaya an so talauci a kasuwa an yaɓa ma al'ummar jihar Zamfara, kuma don son rai ne. Sannan akwai abin da ake ce ma conspiracy of silence. Wasu manyan mu sun kama baki sun tsuke saboda biyan wasu bukatoci nasu. Mutum ya zo yana ganin laihin gwamna, gwamna adda 'yan sanda ko gwamna adda sojoji ko gwamna adda civil defense ko gwamna adda DSS, sannan Community Protection Guard, bindiga ce ta mafarauta gare su. Wayannan suna da rocket launchers, suna da machine gun, suna da AK-49, AK-47, suna da RPGs. Kusan miyagun makaman da aka har sun na jami'an tsaron jihar Zamfara. Amma idan gwamnati ta tashi a yan ta'addan nan da ta'addanci, wallahi ta kai ƙarshen shi ake yi, domin ana amfani da ƙasa da sama. Ai ba kowace jihohi a cikin jihohin Najeriya ba ake da matsalar 'yan ta'addanci. Sai a je Jigawa a ɗebo sojojin Jigawa, a je Kano a ɗebo sojojin Kano, a je ƙasashen Yarbawa a ɗebo sojojin Yarabawa, a zo a haɗa a yaƙi wannan 'yan ta'addanci.
To amma tun da an ka kafa gwamnatin nan da kuma shi minista ɗin nan, har yanzu gashi suna in jiha ɗaya, amma har yanzu ba su taɓa haɗuwa a gansu ko cikin wuri guda suna magana tattaunawa kan ci gaban jiha ba. Kana ganin wannan ma ba na kasu ba ne?
Sun taɓa haɗuwa wuri ɗaya da suka haɗu wurin wani taro inda Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmi su Etsu Nupe suka yi masu magana, amma bisa yaudara ta siyasa ko wannan su alƙawallanta cewa za su zo su haɗa kai, amma wa ya taɓa ganin su hatta da sakan ɗaya inda sun ka tsaya da sunan ci a haɗa kai a ceci al'ummar jihar Zamfara? Wannan yaudara ce, shirme ne. Na sha kira ga cewa duk wanda ya zo yana siyasantar da matsalar tsaro shekara ta 2027, a yi masa ruwan duwatsu, domin ya rena hankalin mutane. Shekara 15 kullum magana a guda akai, abu ya ƙi ci ya ƙi canyewa, ana yaudarar mutane, ana siyasar da matsalar tsaro. 2015 an siyasar da matsalar tsaro, 2019 an siyasar da matsalar tsaro, 2023 an siyasar da matsalar tsaro, 2027 ana so a siyasar da matsalar saboda an mai da mutane sakarkaru.
To an kai ne mahita kan duk waɗannan matsaloli, tunda dai duk ka faɗi laifin kowa da kowane ɓangare? To yanzu idan ana son a kai ƙarshen waɗannan matsaloli, wace irin hanya kake ganin ya kamata a bi, shi ministan tsaro da shi mai girma gwamna da ku ire-iren ku manyan jihar, domin a kawo ƙarshen wannan matsala?
Ni na sha gaya wa mutane, mutane suna ganin wautata ko kuma suna ganin ko kuma wani ra'ayi ne na siyasa. A ministan tsaro, wallahi tallahi billahi, ba abin da yake yi ka wannan matsala. Gwamna ma ya fi shi gudunmuwar da yake iya takawa ga wannan matsala. Domin gwamna, duk wani wanda zai zo cikin jihar Zamfara, da Allah soja ne, ɗan sanda ne, civil defense ne, ba da za a yi ka shiga gidan mutum ba kai mai sallama ba. Haka duk wani jami'an da tsaro da ya zo da sunan za a yi wani operation makamancin yaƙi da 'yan ta'addanci, ya zama wajibi ya je tunkari gwamnati zanna ya gaya mai ya shigo cikin jiha ta ga aikin da ya kawo shi. Amma ba lalle dole ba ne an ka turo jami'an tsaro sai sun je ofishin minista ko gidan minista. Amma ya zama wajibi, ba wanda zai zo gidanka ya shigo maka ƙwarya gida bai maka sallama, ya zama wajibi. Hausa na cewa ko an rena ɗan tsuntsu ba a cin shi da gashi. Bayan za a yi jami'in tsaro, Allah shi chief of defense staff ne, ko chief of army staff, ko chief of air staff, ko chief of navy staff, ko shugaban 'yan sanda, ko shugaban DSS, ko national security advisor, in dai ya zo jihar Zamfara da sunan matsalar tsaro, ko shi ministan tsaro ɗin, in dai da gaske ke yana wakiltar shugaban ƙasa a majalisar zartarwa, to ya zo kan matsalar tsaro, ya kamata ya je a mazannan iko, shine government house ko gidan gwamna, a tattauna ya za a shawo kan wannan matsaloli. Yadda za a shawo kan matsalolin nan shine a ci gaba da yin mutane wa'azi. Bododin mu a yanzu akwai border control, akwai community policing, shine yadda al'umma za su ba da bayanan sirri, mutanen ƙauye. Sannan kuma su kansu wannan community protection guard, gwamna ya ƙara ƙarfafa su, ya ba su goyon baya, ya ƙara musu makamai. Sannan su kansu jami'an tsaro, duk wani gudunmuwa in duk allocation ɗin Zamfara gwamna zai ba jami'an tsaro a samu zaman lahiyar zama jihar Zamfara, wannan ya cancanci. Sannan duka ruɓaɓɓen sarakuna, duk wani sarki ko hakimi ko village ko emir, duk wani ɗan siyasa da adda mu'amala da 'yan ta'adda ta'addanci, kada gwamnati ta yi mashi lamuni, kuma kada Allah ya mashi lamuni. Wannan kaɗa shi ne. Sannan duk wani wanda an ka hurta ana zargin shi da hulɗa da 'yan ta'adda ta'addanci, to yanzu an yi ƙoƙari an bincike shi, idan yana da laifi a hukunta shi kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Rashin hukunta 'yan ta'adda ta'addanci da masu ƙarfe masu gindi shi kai ne yana ɗaya daga cikin abin da ke cima wannan yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci tuwo a ƙwarya. Akwai masu saida abinci ga 'yan daba, shine masu gidan biredi. A yi taro da su duka na jihar Zamfara, a ja masu kunnuwa su ji tsoron Allah, ya masu wa'azi. Akwai masu sayar da wiwi da ƙwaya, akwai masu sayar da babura da gyaran babura, akwai masu zuwa daba suna yi masu allurai, suna yi masu ansar haihuwa, suna yi masu treatment idan aka harbo su, sojin jami'an tsaro suka harbo su. Akwai masu sai da waya, akwai masu gyaran waya, akwai masu installing SIM, akwai masu sai da babura, akwai masu zuwa masu samun satellite, akwai masu sai da kayan sanyi, kayan masarufin nan, kayan sanyi. Akwai direbobi waɗanda ke ɗaukar shanun sata su sai da Lagos ko ka kawo Abuja ko su kawo Suleja, sannan su so musu babura da ƙwaya da daga a kai daba. Akwai mutanen da wayannan 'yan ta'adda ɗin kuɗaɗen fansu da suke karɓo suna da su cikin gari ana musu kasuwanci. Akwai sarakuna da suke kashe maraba, akwai jami'an tsaro waɗanda aka taɓa kama, civil defense da sojoji, Da 'yan sanda waɗanda suke kai musu harsasai da makamai. Akwai sarakuna, akwai alƙalai waɗanda an kama 'yan ta'adda su za su sai da su. Akwai lauyoyi waɗanda ba su da kishi, abin nan charge and bail lawyers, waɗanda su kuma za su zo da an kama 'yan ta'addan nan su zo su yi caji 'yan ta'addan nan, su zo su ba 'yan sanda kuɗi a sake su. Matsalolin suna da yawa. Akwai sakaicin da ake yi bakin boda, jami'an tsaro na custom da immigration suna bari ana shigowa da makamai da miyagun makamai ta boda ta ƙasa. So bododin mu sake suke. Akwai lokacin da aka kama immigration daga Illela zuwa Isa zuwa Kamara da Batuji yana kawo makamai. To matsalolin yawa gare su, sai an zanna an taimu mutane wa'azi, an lura su kuma an hukuntar da su. Sannan ya kamata gwamna ya sa dokar kisa ga duk wani mai ɗan ta'adda da mai ɗare mai ta'addanci gini da mai taimaka mai ɗan ta'adda. Sannan gwamna ya kamata ya sa doka ta hana bangar siyasa, domin cikin 'yan bangar siyasa akwai bandit cikin su. Haka ita hanyoyi dama na faɗa da 'yan ta'addanci ko kuma na yaƙi hanya biyu ne: kinetic and non-kinetic approach. To shi a zo a yi sulhu da 'yan ta'addan nan, me aka yi musu? Kamar yanzu Boko Haram ko ISWAP ko Lakurawa ko ma 'yan Maitatsine, in suna faɗa su ideology suka promote, aƙida suke ƙoƙarin su kawa. To su kuma wannan ya zama criminal enterprise na organized crime, ta'addanci ne da neman kuɗi. Sannan wasu jami'an tsaro sun maida wannan waɗan, sun maida shi money making machines. Ana zargin wasu jami'an tsaro har kuɗaɗe suke badawa don kada a ɗauke su daga jihar Zamfara. Za ka isko soja ya shekara 3, shekara 5. Akwai wani soja na nan Shinkafi ya shekara 5 cikin garin Shinkafi. Wannan abubuwan shine muke abin da muke ganin cewa akwai sakaci, akwai kuma wasu buƙatoci na siyasa da ake son a biya.
To da ƙarshe wani kira za ka yi?
Kwamiti da muka zo muka yi, kamar da kai magana, kwamiti da muka yi, ai akwai son rai na siyasa. Ai an yi bincike da gwamnatin da ta gabata da gaske take, me yasa bata aiwatar da shawarwarin da aka ba da cikin wannan ba? Ai duk shawarwarin da an ka aiwatar ba wasu gamsassu ba ne. Cikin kashi 100 ba su kai kashi 5 ba abin da tsohon gwamnati ta gabata. Ina kira ga mai girma gwamna ya ɗauko wannan rahoto, domin ita gwamnati ci gaba take, a kakkaɓe masu ƙura, duk wanda adali a hukunta shi.
To masha Allah, daga ƙarshe me za ka ce na cikin sakan ɗaya ƙila ko kuma minti ɗaya?
Kiran da zan yi ga duka 'yan siyasa da malaman mu, mu ji tsoron Allah ga duk al'amuran, a daina siyasantar da matsalar tsaro, malamai su ci gaba da wa'azi, kuma mutane su ci gaba da addu'o'i, Allah kama da ƙarshen wannan masifa. Sannan duk wani wanda adda hannu cikin wannan mu'amala, wanda yake son siyasantar da matsalar tsaron nan shekara ta 2027 don wasu buƙatocin su su biya, to kada Allah ya kai shi 2027.
To masha Allah, mai saurare, tsawon rabin sa'a ɗaya ka ji mu tare da His Excellency Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, Lamiɗon Zurmi, jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara da ƙasa baki ɗaya, kuma wanda ke fashin baki dangane da al'amuran da suka jibanci tsaro, tattalin arziki, zamantakewa, ilimi da sauran al'amuran yau da kullum a kafofin yaɗa labarai, musamman irin waɗannan na rediyo, talabijin da kuma na kafofin sadarwa na zamani, domin samar da mafita a wannan ƙasa, musamman a jihar Zamfara da ƙaramar hukumar Shinkafi, saboda talakawa su samu walwala da jin daɗi kuma a daina sace su, da kuma kira ga mahukunta domin a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli don a gudu tare a tsira tare. Muna godiya Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, da fatan lokaci za ka sake ba mu aron lokacin kai da muka buƙata. A madadin hukumar Rediyo Najeriya Private FM Gusau da sauran kafofin yaɗa labarai wanda wannan shi zai zama kai tsaye, sai ni da na gabatar da shirin, Nasiru Musa Adab, ke cewa wassalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.